Tsaro mai kau da tsoro.
A cikin shirin, ɗimbin godiya da shawara ga shugaban Najeriya daga wasu 'yan jihar Filato a game da tallafin naira biliyan 2 da ya bayar ga waɗanda ibtila'in tashin hankali ya shafa a unguwar Rukuba.
Duk lokacin da aka samu hatsaniya a jihar Plateau, suna ƙoƙarin aiko da jami'an tsaro a kan lokaci, suna ƙoƙarin ba da tallafi na gaggawa, suna ƙoƙarin zama da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa a samu hanyar da za a magance wannan hatsaniya a jihar Plateau.
Duk garin da aka samu su da matsala na tare hanya sun kashe wasu, a ɗau tsatsauran mataki a kansu, ko su suwaye, a kama su.
Wani mai ruwa da tsaki a APC jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya ya yi bayani daki-daki kan irin ayyukan raya ƙasa da gwamnatin Najeriya ke aiwatar musu.
Tinubu ya samar da azanna lafiya da kuma muna samun abinci kyauta, sannan kuma mu muna da ruwan sha a wurinmu. Mun gyara an samu da ruwan sha.
A jihar Sokoto kuma, wani tsohon soja ya shaidawa DCL Hausa cewa tabbatar da biyan haƙoƙin sojojin da suka yi wa Najeriya hidima na taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa gwiwar matasa masu sha'awar aikin soja.
Ta ɓangaren labarai kuma za a ji cewa sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda 216 tare da ceto mutum 188 a watan Afrilu. Gwamnatin shugaba Tinubu ta ce ba ta yi watsi da yankin arewa maso yammacin Najeriya ba. Haka ma za ku ji cewa kamfanin NNPCL ya kammala haɗa bututun iskar gas da zai taimaka wajen ƙara samun wutar lantarki a Najeriya.
Sai a biyo mu. Jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri ne da ke fayyace muku faɗi tashin da dakarun Najeriya ke yi domin samar da tsaro a jihohi daban-daban na ƙasar nan, da ma ci gaban da ake samu a gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tsaro Mai Kau da Tsoro shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallen Muradin ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro, da kuma ƙoƙarin da hukumar kula da fanshan sojoji ke yi wajen biyan haƙoƙin dakarun da suka yi ritaya a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Michael Abdulrahim, yayin da kamfanin Dutsen Kura Communications Limited ke tsarawa. Sunana Faruk Ahmad Kafin Hausa. Madalla. Shirin zai fara da labaran duniya tare da Ukashatu Ibrahim Wakili.
Sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda 216 tare da ceto mutum 188 a watan Afrilu. Gwamnatin shugaba Tinubu ta ce ba ta yi watsi da yankin arewa maso yammacin Najeriya ba. Haka ma za ku ji cewa kamfanin NNPCL ya kammala haɗa bututun iskar gas da zai taimaka wajen ƙara samun wutar lantarki a Najeriya. Ga labaran bi da bi. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce sojoji sun samu gagarumar nasara a ayyukan da suka gudanar a watan Afrilun 2026, inda suka kashe 'yan ta'adda 216 tare da kama mutane 284 waɗanda ake zargi, ciki har da manyan jagorori. Kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito, daraktan yaɗa labarai na ayyukan soji Manjo Janar Michael Onoja ne ya bayyana hakan a Abuja, yayin da yake wa manema labarai ƙarin bayani kan ayyukan soji na watan. A cewar Onoja, an kuma ceto mutum 188 da aka sace, Ciki har da mata, yara, tsofaffi, manoma da masu ibada, tare da mayar da su ga iyalansu. Ya ce sojoji sun kuma lalata sansanonin 'yan ta'adda da maɓoyarsu, tare da ƙwato makamai da alburusai masu yawa da kuma wuraren ƙera makamai ba bisa ƙa'ida ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya ayyana matsalar tsaro da talauci a matsayin ababen da ke buƙatar kulawa ta gaggawa. Ya ce zai dukufa wajen magance su domin jin daɗin ma'aikata da ci gaban tattalin arziki. Daily Trust ta rawaito cewa Tinubu ya bayyana hakan ne yayin bikin ranar ma'aikata ta 2026 da aka gudanar a Eagle Square a Abuja. Shugaban, wanda sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya wakilta, ya ce matsalolin tsaro da talauci na daga cikin manyan ƙalubalen da ke hana ci gaban ƙasa. Tinubu ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da wasu shirye-shirye ƙarƙashin manufofin Renewed Hope Agenda domin magance waɗannan matsaloli. Fadar shugaban Najeriya ta ce ta shirya nuna wa duniya irin ɗimbin ayyukan ci gaba da gwamnatin Tinubu ta yi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Tana mai cewa an zuba manyan jari a ayyukan tituna, layin dogo da ɓangaren lafiya a yankin. Rahotanni sun nuna yadda mataimaki na musamman ga shugaba Tinubu kan harkokin yaɗa labarai da ayyuka na musamman, Tunde Rahman, ya musanta zargin watsi da yankin a wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja. Rahman ya ce gwamnatin Tinubu ta aiwatar da manyan ayyuka a arewa maso yamma, ciki har da aikin layin dogo na zamani daga Kano zuwa Maraɗi ta jamhuriyar Nijar mai darajar dala biliyan 2, wanda ya ce yanzu aikin ya kai kashi 60 cikin 100. A nan kuwa, Majalisar Zartarwa a Najeriya ƙarƙashin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince da manyan ayyukan tituna guda 10 a zama guda, inda aka ce wannan shine mafi yawan ayyukan da aka amince da su a lokaci ɗaya, kamar yadda bayanai suka nuna. Cikin manyan ayyukan da aka amince da su akwai sashi na biyar na titin Sokoto zuwa Badagry mai tsawon kilomita 360 da kuɗinsa ya kai tiriliyan 1.79, da kuma faɗaɗa babban titin Lagos Calabar zuwa jihar Akwa Ibom kan kuɗi naira tiriliyan 1.86. An kuma amince da sake gina gadar Carter Bridge a Lagos kan naira biliyan 548 da kuma gyaran titin Mando zuwa Birnin Gwari mai tsawon kilomita 128 a Kaduna kan naira biliyan 178 da sauransu. Daga ƙarshe, kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya sanar da nasarar kammala aikin haɗa bututun iskar gas na OB3 ƙarƙashin kogin Niger, wanda zai ƙara yawan iskar gas da ake samu da kuma ƙarfafa samar da wutar lantarki da masana'antu a Najeriya. Wannan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Andy Ode ya fitar, inda ya ce aikin ya haɗa bututun mai tsawon kilomita 130 daga Obiafu zuwa Obrikom da kuma Oben. Rahotanni sun bayyana cewa wannan nasara za ta ba da damar jigilar iskar gas har zuwa biliyan 2 na ma'aunin cubic feet a kullum, tare da ƙara sama da miliyan 500 na ma'aunin cubic feet na gas a cikin gida, wanda zai taimaka wajen samar da wutar lantarki da bunƙasa masana'antu. A cewar shugaban kamfanin NNPC, Injiniya Bashir Bayo Ojulari, aikin na daga cikin shirye-shiryen gwamnatin tarayya na bunƙasa iskar gas domin samar da ci gaba, musamman ganin burin ƙasar na kaiwa samar da gas biliyan 12 a kullum zuwa shekarar 2030. Kamfanin ya kuma yaba wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da goyon bayan da ta bayar, tare da godewa al'ummomin yankin da kuma kamfanin PCE Nigeria Limited kan rawar da suka taka wajen kammala aikin.
Ukashatu Ibrahim Wakili aka ji ɗauke da labaran duniya kan lamuran tsaro da kuma ayyukan ci gaba na gwamnatin shugaba Tinubu. Alhaji Bashir Bakari, jigo a jam'iyyar APC ta jihar Taraba, a wata hira da wakilin DW Hausa Umar Ibrahim, ya zayyano irin ayyukan ci gaba da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke yi musu. Ga yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To mu babban aikin da ya mana shine wadda mun samu zaman lafiya, maganan bandit, sannan kuma mun samu abinci yayi sauƙi.
Na'am, tunda kayi maganan zaman lafiya, ta wace hanya ne haɗaka tsakanin gwamnatin Tinubu da kuma gwamnatin jihar Taraba ke ci gaba da samar da zaman lafiya a jihar ta Taraba?
Eh, gwamnan mu ya yi ƙoƙari, ya yadda an haɗa kai daga presidency ana aiki kuma an samu zaman lafiya, shine gaskiya.
Kamar ta yaya da ya kake gani? Kaɗan ba misali.
Zaman Lafiya, ba a satan mutane, ana samu ka kwanta a gidanka ka tashi lafiya kalau, ba komai.
To yanzu kamar ayyukan da shugaba Tinubu ke yi, kana ga suna da wasu muhimmanci ga makomar arewacin Najeriya?
To muhimmanci yanzu ai ba abin da ya fi zaman ka samu ka zanna ka kwana gidanka lafiya kuma ka ci abinci da sauƙi, ka kwana ciki da yunwa ba fita shi ma fitina ne.
Na'am, kamar wasu misalai za ka ƙara mana wadda ayyukan Tinubu ke samar da kyakkyawar makoma ga arewacin?
Talakan Tinubu ya samar da azanna lafiya da kuma muna samun abinci kyauta, sannan kuma mu muna da ruwan sha a wurin mu. In gyara an samu da ruwan sha.
In ka ce abinci kyauta, kana nufin raba muku abinci ake, duk abincin da kuke ci kyauta gwamnatin Tinubu take raba muku?
A'a, to kana sayan buhun masara ₦80,000 yanzu kana sayan shi 18,000, ai kyauta ne.
Kana nufin kamar kyauta kenan?
Kamar kyauta ne yanzu ai.
Wani tabbaci za ka ba wa 'yan Najeriya, ko kuma wani tabbaci ne 'yan Najeriya za su samu cewa irin waɗannan ayyuka na shugaba Tinubu za su ɗore?
Eh, Tinubu yana taimakon gwamnonin jihohi wanda yake ba su komai wadda domin a taimaki al'umma a ƙasa.
Kamar ta yaya da waɗanne misali za ka ba mu kamar
Yana ba su yana ba su yana ana cikin musu kaki da wadda za ake ba talakawa, ake ba gwamnoni ko domin su taimaka wa talakawa a suke da jama'a radadi.
Alhaji Bashir Bakari, jigo a jam'iyyar APC ta jihar Taraba. Jama'a, kuna sauraron shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallen Muradin ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin hoɓɓasa da gwamnatin tarayya ke yi da haɗin gwiwar gwamnonin Arewa da kuma ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro a sassan Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Olatubosun Oloyede. Har ila yau a cikin shirin muna tafa da tattaunawa da ɗaya daga cikin mazan jiya, Sergeant Sagir Gambaruma mai ritaya, wadda ya bada gudunmawarsa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya, kuma zai fayyace mana yadda samun haƙoƙin shi bayan yin ritaya ba tare da ɓata lokaci ba ya taimaki rayuwarsa.
ECL sahihanci na ku yayi ɗarin tsara.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Ga shiri na murya a ta gaskiya na ayyana.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Bibiya ga alƙawuran 'yan siyasa ko ta ina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Masu tallata manufa ko haja zo zauna.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Kamfuna da 'yan kasuwa 'yan siyasa tsari na.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Ƙarƙashi na doka bisa ka'idar shari'una.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Buɗe suke ƙofofi namu mun fito gona.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Kimanin mutum miliyan 2 yau ta ko ta ina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Masu bin mu sau da kafa duniya a ko ta ina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Madalla. Tallafin naira biliyan 2 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince a bayar ga mutanen da harin unguwar Rukuba da ke Jos a jihar Filato ya shafa domin rage musu raɗaɗin asarar rayuka da dukiyoyi ya samu jinjina, tare da shawarar yadda za a kauce wa faruwar lamarin a gaba. Salisu Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban rahoton.
Matakin ya biyo bayan taro na musamman da shugaban ya yi da wakilan jihar Filato a Abuja, inda ministan kula da harkokin jin ƙai da rage talauci Muhammad Doro ya bayyana matakin gwamnatin. Wannan lamari ya sanya Alhaji Sale Zazzaga daga jihar Filato, wanda kuma jigo ne a jam'iyyar APC, yabawa gwamnatin Tinubu, domin a cewarsa hakan na nuna yadda take ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar.
Wannan gwamnatin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu tana iya ƙoƙarinta domin magancewa, saboda duk lokacin da aka samu hatsaniya jihar Plateau suna ƙoƙarin aiko da jami'an tsaro a kan lokaci, suna ƙoƙarin ba da tallafi na gaggawa, suna ƙoƙarin zama da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa a samu hanyar da za a magance wannan hatsaniya jihar Plateau. Gwamnatin Tinubu ita ne kawai tun da ta hau kan mulki take tara stakeholder.
Ta tuntuɓe su menene za a yi domin a samu mafita. Tun da aka soma hayaniya a jihar Plateau, da yawa za su zo sai an yi kashe-kashe, an ɗauki lokaci kafin su zo.
Harin dai ya faru ne a ranar 29 ga watan Maris, inda 'yan bindiga suka kai farmaki kan wasu mazauna yankin da ke dawowa daga ibadar Palm Sunday, lamarin da ya yi sanadiyyar rasa rayuka da kuma jikkatar wasu da dama. Sai dai wani ɗan jihar Filato, Malam Hamzallah, ya bayyana cewa duk da wannan tallafi, abin da ya fi muhimmanci shine ɗaukar matakan da za su hana aukuwar irin waɗannan hare-hare a nan gaba.
Tallafi da muka ga shugaban ƙasa ya bayar, at least za a rage wa mutane raɗaɗin abin da ya faru. To amma da gwamnati za ta dage ta yi ka'in da na'in, ta yi tsayuwar mai daka akan matsalolin da suke faruwa, sai a saka security na gaske. Duk garin da aka samu su da matsala na tare hanya sun kashe wasu, a ɗau tsatsauran mataki a kansu ko su suwaye, a kama su a musu hukunci daidai da abin da suka aikata, da a samu sauƙi.
Tun da fari a yayin ganawar tasu, Shugaba Tinubu ya buƙaci shugabannin jihar da su haɗa kai domin nemo mafita mai ɗorewa ga rikice-rikicen da suka addabi yankin, yana mai jaddada muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma. Muhammad Sani Makiga, mai sharhi kan harkokin tsaro, ya bayyana wasu matakai da suka fi dacewa gwamnati da sauran hukumomi su ɗauka domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ke barazana ga rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Matsala na farko, matsala na addini. In an ka duba dokan ƙasa ta ba kowa dama ya yi addininsa ba tare da tsangwama ko takura ba a duk inda yake a wannan faɗin ƙasa. Duk inda yake so ya zauna a ƙasar nan zai je ya zauna ba tare da ainihin takura ba ko tsangwama. Sai aka samu wasu tsararu waɗanda suke nuna cewa a'a, wannan jiha ta su ce, a'a, su suka kafa jiha. Sannan aka samu wasu tsararu su ce a'a, addinin su ita ce addini kaɗai da za a yi a wannan jiha. Babban mataki da za a ɗauka shine a kama su, a gurfanar da su gaban shari'a. Shari'a ta kama su da wannan laifi, ga bayanai sun inganta, sai a hukunta su. Masu nuna cewa a'a, ƙasar su ce ko jihar su ce, kaga duk bai dace ba, sai a kama su suma sai a hukunta su. Makiyaya da ainihin manoma, kowa ya san doka, kowa kuma ya san haƙƙin shi. Kaga shine babban matsalolin wanda yake gwamnati in za ta iya magance wa'anga matsaloli, kaga zai zama darasi ga dukkan kowane ɓangare. Duk wanda yake da wannan ra'ayi da ire-iren wa'annan rashin son zaman lafiya sai ya guji wannan lamari. Sannan watsuwan makamai a hannun al'umma babban matsala ne, sai a kula da ire-iren wa'annan. Insha Allah in dai za a bi su to za a samu zaman lafiya.
Shugaba Tinubu dai ya yi alkawarin ɗaukar tsauraran matakai kan duk waɗanda ke haddasa rikici da tashin hankali a jihar, tare da gargaɗin cewa gwamnati ba za ta lamunci masu tayar da zaune tsaye ba. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sashenmu na 'yan mazan jiya. Sashe ne da muke tattaunawa da sojojin da suka yi ritaya ko kuma iyalan sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu a fagen daga.
Biya kan lokaci yana taimaka wa mutum saboda yana ma gyara tunanin shi kanshi mutum, saboda lokacin da zaka bar aiki, ka riga ka bar aiki, zaka ka bar bariki, za ka koma cikin wata al'umma irin wider environment, cikin babbar al'umma ka da sauransu. Na farko ka zaka buƙaci muhalli, na biyu zaka buƙaci ina zaka je ka sa iyalanka makaranta, ko kuma ya zaka yi na matsaloli kila na rashin lafiya ko wasu abubuwa, duk zaka yi wannan ƙalubale zai zo maka. To amma biyan ka da wuri zai taimaka maka ka je ka mallaki muhallin ka da wuri, dan ka kwashe iyalanka da wuri, ka je ka sa su a gidanka, sannan in makaranta ne ka sa ranka kana da abin da za ka yi yanka makaranta. Gaskiya biyan haƙoƙi da wuri yana taimaka ma rayuwar soja sosai sosai.
To a ga ta yaya kake ganin irin wannan biyan haƙƙin yake taimaka, yake ƙarfafa wa sojojin da ke aiki a yanzu?
Abin da zai dama ai ka san an ce wai da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Yanzu wannan abun da ake yi shi yasa in ka lura ya sa yanzu matasa sun yi azama duk da matsalolin da ake ciki na tsaro da sauransu, suna son shiga aikin soja saboda sun ga yadda aka yi mashi tsari. Wanda wannan tsarin in ba ka sani ba, shi marigayi Janar Muhammadu Buhari lalle shi ya kawo wannan tsarin wanda na a biya soja da wuri da fansho ne da gratuity ne da sauransu. Kuma ita ga gwamnati wadda ke kai yanzu ta President Bola Ahmed Tinubu ta dora a kai, ta ci gaba kuma ta yi sustaining, ta yi maintaining wannan biyan akan lokaci. To wannan abun ya taimaka kuma Ya ba da fikira kuma ya ba da damar cewa lallai tun da yanzu matasa za ga ana rigengento na zuwa shiga aikin sojan, saboda sun ga yadda ake samu ana dan biyan su ma'aikata na soja a kan lokaci, haƙƙin su na gratuity da kuma haƙƙin su na fansho da sauransu da yadda ya kamata.
To a da ƙarshe, kamar idan ka dubi aikin soja a can da lokacin da kuka yi aiki da kuma yanzu, waɗanne irin sauye-sauye kake ganin an samu?
To, a sauye-sauye da aka samu, a kasan ba shi aikin soja kamar akwai wai turancin nan da ake cewa wai "soja go, soja come, barrack remain." Shi soja bai taba canza a yanda yake aka yadda aka tsara shi, iyaka sai da a dan samu abin da ake ce ma dan modernization ko dan innovation da ake samu nan da can wurin. Lalle yanzu tsare-tsare da aka samu, kaga yanzu muna cikin lokaci na zamani, ko kuma ana ce ma global world ko digital world ko kuma computer world ko computer era ko computer dai da sauransu da irin waɗannan kalaman da sauransu. To an dan samu tsare-tsare yanzu na ai ƙoƙari a zamanantar da aikin soja, ba can da inda aka hito ba. Can da mu inda mun ka hito, ka gane, abin da muka saba da shi yaƙi na banga-banga shi muka saba da shi. To yanzu in ka lura kuma an samu ci gaba sosai, saboda muna da harkar irin su terrorism da sauransu, irin da dole warfare din, dole harkar sojan ta canza. To lalle an samu wannan tsare-tsare ta wajen yaƙa da ta'addanci, an samu tsare-tsare da kan harkar horaswa ta sojan ma, an samu tsare-tsare ta kan harkar wasu abu da dama, da harkoki na su makaman, an samu tsare-tsare ta ɓangaren makamai da sauransu, wanda ta da ba ina ba can da in baka manta ba, makaman da muke tunkawo da shi abin da ake ce ma G3, bindiga ce G3. Sai muka zo muka migration daga wannan G3 aka koma ake ce ma FM rifle. To yanzu kaga an koma su AK47, AK49, GPMG, akwai makamai da dama dai irin wanda an samu tsare-tsare yanzu haka da dama da sauransu. So duka duk da fareti an samu sauye-sauye da sauransu a yanzu sabanin can da are. Iyaka dai yanzu kalubalen da ake akwai, iyaka sai ita hukumar soja da ita gwamnati ta jajirce kan inganta shi kan shi rayuwar sojan wanda yake aiki ta bangarori da dama, ta batun training, batun welfare din shi yana da muhimmanci sosai, sannan a ƙara yawan sojan shi kanshi. Wannan abubuwa guda uku suna da muhimmanci wanda za a ƙara don ya ƙara inganta aikin.
Sajan Sagir Gambaruma mai ritaya kenan, tsohon soja daga jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wadda aka fafata da shi a fagen daga shekaru 35. To da wannan muka zo ga ƙarshen shirin na wannan makon. Sai a tara a mako mai zuwa don jin wasu rahotanni da hirarraki kan nasarori da dakarun Najeriya ke samu a kan 'yan ta'adda da kuma yadda jagororin rundunar sojin Najeriya ke ƙoƙarin miƙa wa waɗanda suka yi ritaya haƙoƙinsu. A mako mai zuwa da yardar Allah za mu je jihar Borno domin tattaunawa kan ayyukan ci gaba na gwamnatin Tinubu. Sannan mu je Filato inda wakiliyarmu ta tattauna da wani tsohon soja kuma zai fayyace mana yadda yake samun haƙoƙin shi bayan yin ritaya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin wannan shiri. A madadin dukan abokan aiki da suka tallafa a nan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited ganin shirin yayi nasara, musamman Umar Ibrahim da Abdullahi Garba Jani. Faruk Ahmad Kafin Hausa ke fatar za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin.